Annabi ya tsananta game da mutumin da zai yaƙi manufarsa kawai wato shine taimakon ƙasa ko taimakon ƙabila, ba gaskiya ba. Gaskiyar ita ce kamata a ce ka taimaka, saboda ba lalle ba ne ya zama ƙasarka tana yaƙi akan gaskiya. Akwai hadisin Jundab bin Abdullahi al-Bajali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila tahta rayatin immiya yad'u asabiyya aw yansuru asabiyya fa qitlatun jahiliya. Duk wanda ya yaƙi ƙarƙashin tuta ta ƙabilanci ko ƙasa ko wani abu don kare wata jama'a kaɗai, manzon Allah ya ce idan an kashe shi mutuwar jahiliya ce. Kaga wannan yake nuna maka muhimmancin niyya, tsaftan zuciya ga mutumin da ya tafi yaƙi. Sannan abu na biyu wanda ke zama wajibi akan soja shine duba sababin yaƙin da yake yi. Me ya sababin yaƙin da yake yi? Fi janibin din, ta gefen addini. Shi yasa manzon Allah ya ce litakuna kalimatullah hiyal ulya. Kada mu manta cewa manzon Allah ya hana kai biyayya akan abin da ya shafi sabon Allah. Saboda haka idan ka dubi sababin yaƙin shi kansa, ta ina za a gane sababin? Wani sababi ne ya dace sai an kara shi da Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Idan an ce ku yaƙi waɗannan mutane, su waɗannan mutanen me suka yi? Babu shakka manzon Allah ya ce irin waɗannan mutane wajibi ne a yaƙe su, magana ta ƙare. Saboda haka za ka yi yaƙin ne saboda maganar manzon Allah, saboda wannan yaƙi manufarsa ta dace da umarnin Allah da na manzon Allah. Amma ba wai kawai an ce je ka yaƙi sai ka tafi ba, ka ma san manufar yaƙin ba. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, misalin su shine hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda shi ke nuna mana la nusrata lil bilad walau alal batil. A ce zaka taimaki ƙasar ka ko da ƙasar ba akan gaskiya take ba, wannan bai dace da karantarwar musulunci ba. Ka'ida ne sai abin da aka ma umarni yaƙin ya dace da tsarin da Allah ya ce a yi, haka nan manzon Allah, to babu shakka wannan yaƙi halal ne. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul ladhi yu'inu qaumahu ala ghairi al-haqqi, misalin mutumin da zai taimaka wa mutanansa alhali ya san ba akan gaskiya suke ba, ka masali ba'irin taradda fi bi'irin, kamar raƙumi ne ya fada a rijiya, fa huwa yanza'u minha bi dhanabihi, sai ya kama wutsiyar wannan raƙumi yana fisga yana ganin wai zai fitar da shi. Manzo Allah ce ba zai iya ba, saboda halaka ce ta sami wannan, kana ganin zaka iya cetonsa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5117, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6575.